KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, makaddarin al'amura, da ya sake nuna mana sabuwar wannan shekara ta azumin watan Ramadana, inda lokacin malamai tare da alarammominsu za su gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma ga lokacin al'umma baki ɗaya. Za mu kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan masallacin Abbas Jega da ke nan birnin Kebbi a Rafin Atiku, inda amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu Gimbiyar Basara, ta ɗauki nauyin kawo muku. A sha kallo da sauraro lafiya.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Allah ya ce su kahirai wato masu yawan zalunci na. A wani wuri ya ce wal kafiruna hum zalimun. Kahirai kan su azzaluman gaskiya, azzalumai na hakika kan su ne kahirai. Amma sai ka ji shaidani yana cewa wasu musulmi sun dai yi shi, shi gaskiya na sun yi shi dan shi ya ba da shi, ba wani ya ba su ba, wani ya yi ƙarya ba, shi ya wani ya ce shi musulmi na, ya ce kahirai sun yi musulmi, shi dai shi sun yi shi. Amma kahiri azzalumi na, ko ina yake azzalumi ne. Allah ya kare mu daga azzalumai da ayyukan azzalumai. Innal insana la zalumun, lalle mutum kahiri mai yawan zalunci ne, lalle kahiri kam la zalumun, mai yawan zalunci na, kafarun, mai yawan kafirci, kasiru zulmi da nafsi, kahiri yana yawan zalunta kai ne, bil ma'asiya, yana aikata ayyukan sabo, wal kufri, yana kafircewa da ni'amar rabbi, ga ni'imar Ubangiji ne. Amma al-mu'minu salih, amma mu'mini na ƙwarai, wa huwa shakiru, shi godiya yake li an'amillahi ta'ala, ga ni'imomin Allah. Shi mu'mini duwa da ka gane shi ba ɗaya yake da kahiri ba, domin abubuwa idan aka ce abubuwa 10 Allah ya ce a yi, wanda ka yin guda cikin 10 ya yi wanda ko guda bai. Wanda ka yin guda cikin 10 ya yi wanda bai yin ko guda. To kahiri ko guda bai cikin abubuwan da Allah ya ce, babu abin da yake. Amma musulmi duk wanda ya lalace cikin 10 ɗin nan, da waya ba a samu yayi guda ba, wani lokaci ma har 10 ɗin yana yi, har 10 ɗin yana yi wani lokaci. Saboda haka babu yadda za a yi musulmi ya zama daidai da kahiri, babu yadda za a yi musulmi ya zama daidai da kahiri. Ko da ko ya yi zalunci, zalunci ya yi, amma shi ba azzalumi na ba, zalunci ya yi. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Summa amara bi dhikri Ibrahim, sannan Allah ya yi umarni a ambaci Ibrahim a shakasiya, shi kansa Ibrahim ya ambace shi al-misaliya, ambato na misali, fi rabdin na'ami bi shukri mana ilha, wajen daure ni'ima da gode ma wanda ya ni'ima, wal ikhlasu fi ibadatillahi, da kuma tsarkake niyya da tsarkake manawa da tsarkake aiki ga ibadar Allah, wa sababin na'am, da dalilai ni'ima allati tatamatta'u biha Quraish, da dalilin ni'ima wanda ya sa Qurayshawa ke jin daɗi. Kai yanzu da ka shiga Jidda, ka san cewa akwai ni'ima wanda Qurayshawa ka jin daɗin ta. Duk da ko Jidda tana cikin birane da aka ba mutane yanci, saboda akwai kahirai ciki, akwai musulmi, amma da shiga cikinta ka san ka shigo cikin ƙasa wanda an da ni'ima. Tunda ko cikin Jidda babu wanda za a yi mutum ya kashe mutum, duk inda ya shiga ba su kamo shi ba. Ko cikin Jidda, duk inda ya shiga ko duniya sai an kamo shi. To kun ga wannan ni'ima ce da Qurayshawa suke jin daɗi da ita. To asalinta daga shugabannin ƙwarai na da aka samu can farko, wato su Annabi Ibrahim. To ana tunatar da su la'allahum yadhakkaruna, dan su wa'azantu.
Wato wa yaqtaduna bihi, kuma su yi koyi da shi Annabi Ibrahim, domin dukkan kowace ƙasa idan aka ga abin da ya kamata ana samun mahita. Kun ga munan, misalin munan arewa, Allah ya taimake mu, duk hitina da kuka gani da ganga aka ɗauko ta daga wani wuri aka kawo mana don a rikita mu, amma addini ya taimake mu, mun samu ni'ima da kwanciyar hankali. Yanzu idan ka yi can haka, in mutum ya shiga gida ne ko cikin tsakiyar hilin gida ne bai yarda ya kwanta. Ya yi dogon katanga ya kewaye, amma bai yarda ya kwanta tsakiyar gidan nan. Ko cikin kwanon ƙofa ta bai kwantawa. Kwanon ƙofa ta bai kwana ciki, sai ya shiga ɗaki ya kulle sannan ya samu natsuwa. Amma diba ka gani yanzu, shiga nan cikin gari Birnin Kebbi. Ka shiga nan cikin gari Birnin Kebbi da daddare can cikin gari, ka ga wanda za ka ga mutane kwakwance bakin hanya suna shan iska. Kun ga muna da wannan ni'ima ta jagorori na ƙarshe da sun ka wuce, wato mujaddada addini, aka samu natsuwa da albarkar zuwansu, aka samu kwanciyar hankali. Amma ga wasu wurare can da ba a samu wannan ba, ba wai mutum ya taho garka ya kwanta ba, ko cikin tsakiyar gida ne bai isa ya kwanta ga hili ba, ko bakin kwanon ƙofar ɗaki ne bai isa ya kwanta ba, sai ya shiga ya kulle, ya kulle cikin ɗaki ko ina, sannan da ya kwanta, hannu ne ga gaba kamin sahiya ta waye. Amma mu mutum ya taho bakin hanya ya yi shinhiɗa, ya kwanta ya ta hansari ne, hankali ne kwance, fitina sai dai an ɗauko ta daga wani gari an kawo. To Allah, roƙonka muke da albarkar sunayenka, duk wanda suke ƙoƙari su kawo mana hitintunan nan, su gusar da kwanciyar hankalinmu da natsuwarmu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Kuma Allah ka hana musu nasara. Ka dawo mana da kwanciyar hankalinmu na da, kuma ka yi ƙari da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Wa idh qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wadhkur, ka ambata, idh qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce, wa faɗa mana aka Duk duniya ba mu da wata ƙasa wadda ta yi Najeriya, domin duk inda ka tafi ƙoƙari aka yi ka gaggama kayanka in lokaci ya ka dawo Najeriya. Saboda haka ku yi mata addu'a ta alheri, ku yi ma Najeriya addu'a ta alheri, Allah ya zaunar da Najeriya lahiya, ya sa mata albarka. Wayannan da ka tunanin buƙatar su bata biya ba, duk a rikice, Allah ya rikita su. Wayanda ka tunanin buƙatar su bata biya ba, duk a rikice, Allah ya rikita su. Ita ko Najeriya, Allah ya zaunar da ita lahiya, ya kare mu, ya kare mana ƙasar mu Najeriya, don ba mu da wata ƙasa in ba ita ba. Allah ya ce ka ambaci Ibrahim, wadhkur, ka ambata, idh qala Ibrahim, sadda Ibrahim ya ce, rabbi ij'al hadhal balada amina, wannan gari namu na Makka ka sanya shi ya zan amintacce, za amnin, mai aminci, mai kwanciyar hankali da natsuwa. Duk abin da ka yi wa a yi shi ana samu ne da addu'a. Komi ka yi wa a yi shi ana samu ne da addu'a. Saboda haka ku 'yan Najeriya, ku yi ma Najeriya addu'a. Allah ya ƙara ma Najeriya lahiya da zaman lahiya. Ba wai don ka ji yunwa sai ka ce Allah ya kashe kowa. Bai kashe kowa, ya dai kashe ka kai. Wai ya ji yunwa, to duk sama da ƙasa ta game. To Allah ya sa ta mace ka kai dai. Najeriya ko Allah ya zaunar da ita lahiya, ya zaunar da jama'a ta lahiya. Ai addu'a ake yi. Kun ga Ibrahim ga nan bakin ɗakin Ka'aba yana addu'a, rabbi ij'al hadhal balada aminan, Allah garin ga namu ka sanya shi amintacce, babu hada, babu hitina, babu yunwa. Ba su da ƙasar noma, amma di ba ka gani yadda za ka je ka ga kaya masu kyau. Ko garin ga naku aka tumatur, in ka te Makka sai ka iske tumaturin nan duk wanda ya kowane kyau na nan garin naku sai ka iske ya Makka. Da ni da wani mutumin garin ga mun ka te Makka, shi da kai ne ya faɗa mai inda aka abin nan, inda aka sai da kanunfari yake.
Shi da kai ne ya gwada mai inda aka noma ne nan, ya faɗa mai inda aka noma ne ya sani, amma da mun ka ce maka buhu guda ya sau, ya ce da can ya yi arha kuma ya yi kyau, ya to da shi Birnin Kebbi kuma ya ci riba. Kuma ga shi na aka noma ne, dan nan aka ɗauka ta daga Najeriya a ta da shi can, kuma a soye can a tona a ci riba. Wani abu sai addu'a, wani abu sai addu'a. Ku yi ma Najeriya addu'a. Roƙon Allah muka yi Najeriya ta samu aminci kamar wadda garin Makka ta samu aminci, ta samu kwanciya hankali. Mutum ya tashi da dare ba da daɗewa ba, kusan azumin nan na taho wani wuri da muka biyo wani wuri, na iske wani da shi da mata ta ya kawo tsakiyar daji, ya yi fake ɗaya ya yi shahada, sun kawo kayan shaye-shaye da cece cin daɗin su ɗaya suka yi tsakiyar daji, babu gari ko ina, ba mai taɓa su, ba mai taɓa su. To kai in ya te wani gari ya zanna, duk su duka ba kame su za a yi ba, duk ba sai an sawo su ba. Wani abu sai addu'a. Duk ga abubuwa da kun ka gani, da a ce za ku mai da hankali malamanku da jahilanku, a yau 15 ga wata, daga nan zuwa 16 ga wata, yau 16 ga wata zuwa abin nan ƙarshen watan nan, ku yi ma Najeriya addu'a ta alheri, sai kun ga abin da ba ku yi zato ba na alheri. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara ma Najeriya arhar kaya da kwanciyar hankali da natsuwa da ci gaba mai amfani. Domin kayan noma dai an ce duka Najeriya, duk duniya ta yi kowace ƙasa daɗin rayuwa. To ita kawai abin da annan hitinar da aka kawo mana, to ku yi addu'a masu kawo hitinar na Allah mai shi ta gare su, mu kuma ya zaunar da mu lahiya. Wannan addu'a da Ibrahim ya yi, Allah ya ansa ta. Wa qad ajaba Allahu du'a'ahu, Allah ya ansa addu'a ta. Faja'alahu haraman, Allah ya sanya Makka ta zama abin nan harami. Allah ya sanya Makka ta zama harami. La yusfaku fihi damu insani, ba a zubar da jinin mutum Makka, ba a kashe mutane Makka kamar wanda aka kashewa nan, ba a kashe kowa garin Makka. Wala yuzlamu fihi ahadun, ba a zalunta kowa cikin Makka. Wala yusadu saiduhu, ba a farauta Makka. Makka hadda tsuntsu wai sai ka to kai shi hida, kai shi hida, tsuntsu ya to daura da kanka ya riƙa tsallo maka tutu, an kashe kuma kakka kore. Ya samu aminci, shi ma ya shiga cikin addu'a. An ka ce ɗauke tabar maka da nan gurgusa gaba, kakkata mai da hankali, tsuntsu na kai kai shi hidaka, sai ya to dabara da kai shi fakin ya yi tutu yana zubo maka, ba ka da izinin ka kai tashi, ba an hana, sai dai ka kakkaɓe shi yadda ka gurgusa can ka zanna. Shi ma ya shiga addu'a. Wala yunfaru saiduha, ba a korewa abin nan farautarta, wato na abin ganin abin nan tsuntsayenta. Wala yuqtala khalahu, kun ba a yanka hakinta. Haki dai wanda ya hito cikin Makka, dajin Makka, wanda shi ya hito da kai ne, to ba a yanka ne. La yuqta'u hashishuhu, wanda ya bushe kuma ba a yanko shi. Annabitu bi nafsi, wanda dai da kai ne ya tsiro ya bushe, to ba a rungumo shi a kawo gari. Amma wanda ka shibka, kai ka shibka abinka, to kana iya yankewa ka sai suwa. Shi yasa za ku ga sunan sun yi gonaki na haki kawai, haki ɗaya na aka shukawa, ana sauruwa da tankuna ana kawowa ana bashi ruwa, in ya girma sai a yanke. Wai wani ikon Allah, har da haki ya samu aminci. Wanda duk yayi gona sai ka ga yayi babban su, to ko ina AC na ciki, haki ya hanka yanki sai a sa ga kwantina, sai a sa mai AC kashe lalace. Haki wanga na banza AC aka samu. Kun ga shi ma haki ya more wa ƙasa, shi ma ya more. To Ibrahim duka addu'a Ibrahim ce, waje numni wa baniya, ya ce ka nisanta ni da ni da ɗiyana an anna abudul asnama, kada mu bauta wa gumaka. Ku dibi wannan addu'a ta Ibrahim, da ni da ɗiyana ka nisanta mu kada mu bauta wa gumaka.
Shi wato ita shirka, duk wanda ya santa ya yi kowa tsoronta. Duk wanda ya santa ya yi kowa tsoronta. Ibrahim na addu'a, Allah ka tsare ni da ni da ɗiyana kan mai shirka, saboda ya san shirka. Wanda bai san shirka sai ga to ai mu dai ba mushrikai muke ba. Amma wanda ya san shirka kullun tsoronta ya kai, addu'a ya kai Allah ya tsare shi da ita. Ibrahim ya ci gaba, rabbi innahunna.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya ci Makka, Abdullahi bin Abbas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, haƙiƙa annabi ya ce, a haƙiƙa manzon Allah ya ce, inna Allah harrama Makka, lalle Allah ya haramta yaƙi Makka. Walam tahilla li ahadin qabli, bata taba halitta ga wani shi yaƙin cikin ta ba kamina, wala li ahadin ba'di, bayan wucewa ta baya halitta ga kowa shi yaƙi cikin Makka. Wa inna ma uhillalli sa'ata min naharin, ni ma an halitta ta gare ni wani ɗan lokaci na yini, la yuqtala khalaha, ba a yankan hakinta, wala yu'dadu shajaruha, ba a saran iccenta, wala yunfaru saiduha, ba a kore naman farautarta, wala yultaqatu luqadatuha, ba tsintuwa tsinta kayanta da ya bace. Idan wani abu ya bace cikin Makka to ba a tsinta ta, illa li ma'arufin, sai ga wanda, illa li ma'arifin, sai ga wanda zai ci giya. To annabi ya faɗi wannan. Akwai wani haki wanda aka ce matsauri. Wannan haki ana amfani da shi cikin gida, ana amfani da shi makabarta. In aka sa shi gehen kabari, kusa ba su gina kabarin, amshi gare shi, ba kusa ba, ko da ƙwari haka irin kyankyaso, irin su tarmani ba su zama wurin. A nan cikin gida in an ka aji tukunyar ruwa sai a dasa shi kusa gare ta, to ƙwarin nan da ka taruwa in sun ka ji sanyi sai su to sun taru. To in akwai wannan haki ba su tahowa wurin. Shi tsabtataccen haki na, duk ƙazanta ba ta zuwa wuri ne. To gashi annabi ya ce ba a yankan hakin Makka, sai Abbas ya tashi, wa qala Abbas bin Abdul Muttalib, illa al-izhira ya Rasulullah. Sai Abbas ya tashi ya ce, ya Rasulullah, hakin da kace ba a yanka banda tsauri, suna hakin tsauri, banda tsauri ya Rasulullah. Shi lisagatina, in za mu yi kira muna sa shi ga farin ƙarhe don ya ƙara haske. Wali saƙafi buyutuna, in za mu yi baibaya mu yi rihin ɗakunanmu muna amfani da shi. To annabi mutum na, kuma in dattijawa sun kai magana yana girmama dattijawa, yana girmama maganarsu. Annabi ya dibi dattijon ga ya ce, annabi ya yi magana ya ce ba a yankan hakinta, sai dattijon ga ya tashi ya tsaye gaba manzo Allah ya ce wanda ake tsauri, banda hakin tsauri. Annabi ya dibi dattijon ga faƙala, sai annabi ya ce illal izira, lalle banda tsauri, ka kowa a tsauri shi an halitta shi, kowa ya yi tsauri, ba haramta shi ba. To haka rayuwar annabi take game da dattijawa. In sun ka faɗi magana bai yanke hukunci, amma zai tsaya shi tunani, in yi tunani sai shi yanke hukunci, domin dattijawa ne, abin da suke faɗa wato abin da ke da umfani suka faɗa. Saboda haka sai annabi ya ce magana ka dattijo gaskiya ta, an halitta tsauri. Allah sarki mai gidanmu kenan. Shi mai gidanmu alaihi salatu wassalam yana mutunta dattijawa. Shi yasa kun ga wani karatu da muka yi da ku a nan, zai na ganin Sa'adu bin Ubada an ce bai da lahiya. Annabi ya ɗibi sahabbai ne za su je su gaishe shi, dattijon albarka na Madina. Suna kan tahiya sun ka biya garkar ɗan Ubayu, sai wani ya ce ɗan Ubayu ko bai da lahiya Rasulullah? Ya ce ku biya mu gaishe shi. An ka biya, annabi na gaishe sai ya ce kai tsaya, Allah ya warin ji ake gana ka ya kai ko ina.
Jakin gana ka wallahi wari ne ya kai min ko ina. Sai sahabbai sun gaji takaici, kai da baka da lafiya mun to magane ka ka ɓaci mu. Sai ce wallahi jakin manzo Allah ya hika. Sai yara ne sun kace wa kaka ce jaki yahiya, sun ka ɗauko itace an kai ta bugun juna da ke annabi ya sasanta su. Sai annabi ya fito da shi da waɗanga jama'a nashi, sun ka to gidan Ibn Ubada, Sa'ad ibn Ubada ɗin da sun ka zo gaisuwa, sun ka gaishe shi. Sai ya ce mai, ya Aba Hubabi, ka ji abin da Abdullahi bin Ubay ya ce min daga ɗaya mu gaishe shi. Sai ya ce ya Rasulallah, ya haƙuri, kaza da kaza na ya haɗa ku. Mai ruwa ya ce ya rance da Allah manzo Allah bai ce ƙala ba da dattijo na ya mai magana. Ya ce ya rance da Allah manzo Allah bai ce ƙala ba. Shi kenan kuma ya ban magana bai kuma tashe ta ba. To shi manzo Allah haka yake da dattijawa. Shi yasa kun ga gashi yaro ayyuka ne na dattijawa, saboda dattijawa ake waye da shi, yana kuma sauraren shawararsu. Amma kana yaro hankalin yara gare ka, kuma ka ce ba ka ansa shawarar dattijawa, balle ka san kai a koya ma hangen nesa, ya za a yi ka yi nasara? Ba za ka yi nasara ba. Allah ya ba mu kariya da tsaro ne. Allah ya kare mai kiyaye mu. To ya ce abin na wato wanda ya bi ni yana tare da ni, Ibrahim kenan. Rabbi innahunna adallanna kathiran minan nasi, ya Allah lalle gumakan gaba ta batar da mutane da yawa cikin mutane, bi ibadatiha, bi ibadatihim laha, suna bauta mata. Wa man tabi'ani ala tauhidi, duk wanda ya bi ni ga tauhidi, fa innahu minni, shi yana tare da ni, min ahli dini, wanda ya bi ni ga addini na to mutumin na. Wa man asani, wanda ko ya saba min ga addini na, fa innaka ghafurur rahim, Allah kai ne mai gafara kuma kai ne mai rahama. Wannan ta rage tsakani ne da kai, kai ya saba ma ba ni ya saba ma ba. In ka so kai mai rahama, in ka so ka azabtar da shi. Qala Ibrahim hadha, Ibrahim ya faɗi wannan qabla ilmihi annahu ta'ala la yaghfiru shirka, kamin ya san Allah bai gafarta shirka, aw annahu ya'ni al-isyan, ko kuma yana nuhi wato wanda yayi sabo gairar shirki, sabon da bai kai shirka ba. Ibrahim ya ci gaba da addu'a. Rabbana.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Rabbana, ya Allah Ubangiji na, inni askantu min zuriyati, ni fa na aje zuriya daga cikin zuriyata, ai ba'da sashin zuriyata, wa huwa Isma'ilu ma'a ummi, na aje Isma'ilu tare da uwa ta Hajaru, biwadin wani rahi gaira didar in wanda baya da noma, huwa Makka, shine Makka, inda baitikal muharrami, wajen ɗakin ka tsararre wato mai daraja, alladhi kana qabla tufan, wanda an gina shi tun kamin tufani. Rabbana, ya Allah Ubangiji na, na aji ɗiyana, na aji iyalina da ɗana wurin, liqimu sala, don su tsaye da sallah, saboda an gina masallacin Ka'aba, ya kawo su na ya aje don su tsare ibada su wurin, liqimu sala. Faj'al abaidata minan nasi, ka sanya wasu zukata na mutane, tawi ilaihim, tana karkata zuwa gare su, tamilu wa tahinu, tana karkata tana bege, ilaihim, zuwa gare su. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, law qala abidatan nasi, inda ya ce a ka sanya wato a faj'al abidatan nasi tawi ilaihim, inda ya ce ka sanya zukatan mutane gaba ɗaya, lahannat ilaihi Faris wa Rum, da mutanen Farisa da mutanen Rum da sun yi kwaɗayin wannan masallacin, wannan su kullum da sauran mutane gaba ɗaya. To sai ya ce wasu mutane daga cikin mutane. To Ibrahim mutum na mai kishin al'umma ta yi, mutum na mai kishin ƙasa ta yi, Mutum na mai fata alheri ga ƙasa ta yi. Ya ce, ya Allah, mutanen ga na Makka addu'a na kai musu, warzuquhum min thamarati, ka azaita su ɗiyan itace, don ɗiyan itace ne abincinsu, to ka azaita su wadataccen abinci, la'allahum yashkuruna, don su yi maka godiya. Saboda shi wadataccen abinci shine ni'ima babba ta farko bayan imani, shine ni'ima babba mutum ya samu abinci wadatacce. In dai aka taimaki mutum ya samu wadataccen abinci, za sauƙi ya ci abinci, to duka alheri a yi mai shi, duka alheri a yi mai shi in dai ya samu wadataccen abinci za sauƙi. Saboda haka ya ce warzuqhum, ina addu'a ga mutanen ƙasar Gatau, Allah warzuqhum min ath-thamarati, ka azurta su ɗiyan itace, la'allahum yashkuruna, don su yi maka godiya. Wa qad ajaba Allahu lahu zalika, Allah ko ya ansa mai wannan addu'a, kama kala, kama wanda Allah ya ce, awalam numakkin lahum haraman aminan, ashe ban mallaka musu harami amintacce, yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in, ana jawo ɗiyan itacen kowane abu ana kawowa garin su, rizqan min ladunna, arziki daga wurin mu. Kun ga ba su ka noma ba, amma ka je ka iski abinda kuka nomawa nasu ya hina ku kyau. Wannan baiwa ce ta Allah, addu'a ce suka samu daga malamansu. Saboda haka kuma ku yi addu'a ta alheri. Roƙonka maka ya Allah, ka albarkanci Najeriya. Allah ka ƙara ma Najeriya albarka da wadata arziki, ka ƙara ma Najeriya abinci wadatacce. Duk wanda abincin ga yake sauka, Allah ka ƙara sauke shi. Allah ka ƙara sauke farashin abinci, domin shi ne jagora. Kun ganan bai ambaci wani nau'i na wasu abubuwan rayuwa ba, amma dai ya ce warzuquhum min thamarati, ka azirta su ɗiyan itace, wato abinci, ka ba su wadataccen abinci. Inda duk abinci ya samu, shi abinci kullum sai an ci shi ba sau ɗaya ba, amma kayan rayuwa tokan wanka ta wanki, ai ba kowa zai yi wanki kullum sai ya yi wanki kullum sai ya yi wanki ba. Kuma wanka da toka in an same ta sai a, in ba a samu ana iya yi, amma abinci ba a iya rayuwa ba a ci shi ba. Saboda haka duk ƙasa ta samu wadata abinci, farashin abinci laysa fi Makkata shajaratun musmira, duk da yake Makka babu wani icce mai ɗiya, amma fa inna thamarata tujba ilaiha, amma ɗiyan itace ana jawo su daga ko ina zuwa Makka, min kulli makanin. Istijabun li du'a'i Khalil, don karbawa ga addu'a al-Khalil Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wakila fa'ala zalika, an ce Allah ya wannan bi naqalin Da'ifa ilaihi, ya ɗauke fadamar Da'ifa ya kawo ta Makka. To ko da yake dai ba an ɗauke fadamar ta Da'ifa duka an kawo ta Makka ba, don har yanzu Da'ifa akwai fadama. To duk da yake ba an ɗauke fadama ba gaba ɗai, amma dai akwai ɗiyan itace sosai a garin Makka. Wa hadal qawlu sani la dalila alai, ya ce wannan magana ta bice an ɗauke fadamar Da'ifa babu dalili a kansa. Wa sahihu huwa ma dhukira fi siyaqi tafsir al-aya, abinda ayan gatacce abinda aka ambata a cikin siyaqin tafsirin aya. Don hadama Da'ifa tana nan, duk wanda ya tashi zai je iyakar ta Da'ifa zai ga wannan hadama gata nan iyakar ganinka. Kun ga hadama tana can har yanzu ba ɗauko ta Makka ba, amma ɗiyan itacen na nan an ɗauko su zuwa Makka. To wannan albarka addu'a ne. Saboda haka ɗan ƙasa na ƙwarai mai kishin addini ne na musulunci, mai koyi da annabawan farko da na ƙarshe, yana yi ma ƙasa ta addu'a da alheri. Amma da kaji mutum na wani Allah shi halaka su, Allah shi kaza, wanke hannunka game da shi, ba mutumin ƙwarai na ba. Wanke hannunka, ba mutumin ƙwarai na ba. Mutumin ƙwarai ba ya yi ma ƙasa, duk wanda kaga ƙasa akwai mutanen ƙwarai cikinta. Allah ya kare. Rabbana innaka ta'lam.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى
Ya Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ta'lamu ma nukhfi, Allah duk abin da muke sirantawa ka sani, wa ma nu'linu, abin da muke bayyanawa ka sani. Ila huna, zuwa nan, min kalami Ibrahim, duk yana cikin maganar Ibrahim. Wa amma qawlu, amma ce wanda Allah ya yi, wa ma yakfa ala Allah min shay'in, babu abin da ke boyuwa ga Allah fil ardi, cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sama. Wa innahu yahtamilu an yakuna min kalamihi ta'ala, wannan yana yiwa ya zama magana Allah ne, aw min kalami Ibrahim, ko kuma magana Ibrahim. Ala ayati halin da Ibrahim ya yi addu'a ga ƙasa tai kuma Allah ya ansa. Allah, mu ma muna addu'a ga ƙasar mu, Allah ka zaunar da ita lahiya. Fitina wadda mun ka jiya da wadda ba mu jiya ba, Allah ka yi mana maganinta. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya, ka ɗaukaka ƙasar mu, ka ba mu kwanciya hankali da natsuwa fiye da yadda ka ba wasu ƙasashe. Allah ka tausaya mana, ka sauke mana farashi. Allah ka ƙara sauke mana farashi. Muna godiya farashin da aka sauke mana, Allah mun gode. Allah ka ƙara saukewa, Allah ka ƙara saukewa, ka ƙara arziki da wadata kuma cikin ƙasar, ka zaunar da mu lahiya ya rabbal alamin. Alhamdulillahi alladhi wahaba li.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ibrahim yana ci gaba da aiki nai, kuma sai ya ci gaba da addu'a, yana ta abin nan, bayan ya yi addu'a ga ƙasa ya dawo kuma yana godiya ga Allah. Alhamdulillah, na gode ma Allah, alladhi wahaba li ala kibari Isma'ila, wanda ya bani da Isma'ila bayan na tsufa. Wa huwa adhabihu, shine wanda aka so a yanke cikin Suratu Safati ala sahihi. Walida, an haihe shi, walahu 99 sana. Ibrahim na da shekara 99 ya haihi wannan ɗa. Kun ga ya kamata a yi godiya, an haihi yaro lokacin da ba lokacin haihuwa ba, shekara 100 ba ɗai kuma mutum ya haihu, wato akwai buƙatar godiya. To na yi maka godiya Allah da ka bani ɗa Isma'ila bayan na tsuwa, wa Ishaqa, kuma ka bani ɗa Ishaqa. Waladun a walida, an haihi ɗa Ishaqa, walahu mi'atun wa isna ashara sana. Ibrahim wato abin da walidi wa waladayya, waladayya yani ibnaihi, wato ka gafarta ma walidi innata wa waladayya da ɗiyana, wal mu'minina, ka gafarta wa bayinka mu'minai, yawma yaqumul hisabu, ranar da hisabi zai tsayi, ay yawma yabdu, ranar da hisabi zai bayyana, wa yadhharu fihi al-hisabu, yanan da zai bayyana, wa yadhharu fihi al-hisabu, hisabi ya bayyana ciki ne. Wa hadha du'a lil mu'minina bil maghfira, wannan kun ga addu'a ce Ibrahim yawa mu'minai, rabbana ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kun ga addu'a ce yawa mu'minai gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu. Wallahu ta'ala la yaruddu du'a khalilihi alayhi salam, Allah ko bai raddi, bai jefar da addu'a masoyi ne Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka ana fata da wannan addu'a, duk mutane musulmi ana fata Allah ya gafarta musu da wannan addu'a, domin masoyan Allah na yayi addu'a, Khalilullahi na yayi addu'a. Saboda haka ana fata Allah ya anshi addu'a ta. Wa bihi busharatun azima, cikin wannan akwai bushara mai girma, li jami'il mu'minina, ga dukkan mu'minai, bil maghfira, wato da samun gafara, tunda Annabi Ibrahim ne da kai ne yayi addu'a alaihi salatu wassalam. Ana fata Allah subhanahu wata'ala ya anshi wannan addu'a tashi, ya gafarta ma abin nan bayin Allah mu'minai. Wa qad sabata, haqiqa ya tabbata, bil hadith alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, ya ibadi innakum tukhti'una bil layli wan nahar. Ya ku bayina, lalle ku kuna yin kurakurai da daddare, kuna yin kurakurai da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafara zunubai baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku neme ni gafara, aghfir lakum, in gafarta muku. Kun gani, wato abin nan istighfari sanadiya ne na samun gafara Allah ga bayi. Istighfari ba tuba ba ne, amma addu'a ne.
To amma tana da alkawari ga Allah. Kun ji Allah ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, ya ku bayina, ku kuna aikata kurakurai da daddare, kuna yi da rana. Wa ana gafiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta zunubai baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku roƙe ni gafara, aghfir lakum, in gafarta muku. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Wa bil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar, an Abi Huraira radiyallahu anhu annahu qala, Abu Huraira ya ce, na'a lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Najashi, manzo Allah ya sanar da mu mutuwar Najashi, sahibul Habasha, mutumin Habasha, fil yawm alladhi mata fihi, cikin yinin da ya mutu ciki. Fa qala, manzo Allah ya ce, istaghfiru li akhikum, ku yi istighfari, ku roki Allah ya gafarta ma dan uwanku Najashi, ku yi mai addu'a Allah ya gafarta mai. Kun ga wannan ya nuna kenan Allah na ansa addu'a ku, don haka aka ce ku yi addu'a. Wala tahsabanna Allah ghafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
To ba da zikirin Ibrahim al-Khalil, bayan an ambaci Ibrahim masoyan Allah, wa du'a'ihi, da kuma addu'a ta alladhi huwa asalin na'am, wanda wannan addu'a da yawa ƙasa ta ita ce asalin ni'ima allati an'ama Allah, wadda Allah ya ni'ima da ita ala Quraish. Kun ga yanzu ku diba ku gani, jirgi zai sauka da alhazai, ya ɗauki alhazai, kuma kowanne na ɗauke da guzuri nai, riyal ko dala, a loda motoci da su. Idan ya sauka da wajen mutum 500, in sadda ya sauka da mutum 500 na jihar Kebbi, lokacin nan ya sauka da mutum 500 na jihar Sokoto ko wata jiha da cikin Najeriya, ga na ƙasashen duniya duk ya sauko. Ka ga motoci bus sun jera bisa hanya daga Jidda sun tasamma Madina, kowa ɗauke da kuɗi, kuma duk lahiya lau, kowa ya je lahiya lau, babu matsala. Kun ga addu'a ta yi, wato addu'a ta yi. Ku yi addu'a kuma ga ƙasarku, Allah ya kawo mahita. Babu abin da addu'a ya yi ƙarfin addu'a. Wala ya ruddu ƙadara illa du'a, babu abin da ka ture ƙaddara sai addu'a. To su da suka gane wannan, shi yasa za ku ga ko gwamnatin kuna ganin da zaran wani abu ya kai ko ina, duk da ka ga wato ana gama sallah ka ga an kulle masallaci da waje, to akwai babban matsala. Shugaban ƙasa na nan cikin masallacin, ya to ya zanna, manyan malamai su zanna, a kama addu'a, a kama addu'a, a kama addu'a a wurin. Ba ma mai addu'a ba, ko masu saurare sai sun sharbe sharar da hawaye, sannan a gama sai a tashi. Can sai ka ga an buɗe masallaci da mutane na shigowa. To wannan saboda sanin muhimmancin addu'a shi yasa suka yin haka, saboda sanin muhimmancinta. Duk da yake dai ko ina akwai matsaloli, amma dai saboda sanin muhimmancin addu'a suke ɗauka irin waɗannan matakai. To Allah ya taimake mu, mu ma Najeriya ta riƙa ɗauka irin waɗannan matakai. Shugabanni na sama da na tsakiya da na kusa da ƙasa da na ƙasa ɗin duka su riƙa zannawa lokaci bayan lokaci, in matsala ta zo a huskanci Allah da ita gaba ɗai, tun daga sama har ƙasa gaba ɗaya a huskanci Allah da ita. Allah shi gwada mana wannan lokaci a cikin wannan ƙasa tamu. Ya ce abin nan huwa asalin na'am, wannan addu'a ita ce asalin ni'ima allati an'amaha Allah, wadda Allah ya ni'ima da ita ala Quraishin, ga Qurayshawa. Wannan jin daɗi da kun ga suna yi, mimma da ahum bihi ila tadhakkuri, wannan yana cikin abin da ya kira su ga tunawa da ni'imar musulunci.
Warju ila Allah ta'ala, da dawowa ga Allah kowane lokaci. To haddada bima yati, yanzu sai ya kace da abin da zai zo. In samarru ala kufr wal inad, in suka doge ga kafirci da kin gaskiya, to akwai abin da zai biyo baya. Wala tahsabanna Allah gafilan, kada kai zaton Allah ya rabu kana amma ya amalu zalimuna, ga abin da azzalumai kai. Kun ga ayyukan ga da azzalumai kai na ko ina da ko ina, kakkai zaton Allah ya rabu kana, duk zai yi maganin su, duk zai yi maganin su. Abinda azzalumai kai duka zai yi maganin su, kakkai zaton ya rabu kana. Min ahli Makkah wa ghayriha, na mutanen Makka da waninta. Inna ma yu'akhiruhum ila azabi, dama yana jinkirta musu ba tare da ya azabtar da su ba, li yawmin, saboda zuwan wani yini, tashkhasu fihi al-absar, wanda ido za ta hito ta manya manya ciki, li hawli ma tara, saboda tsoron abin da ta gani. Yuqalu, ana cewa shakhasa basaruhu, shakhasa basaru fulani, idza fatahu, in ya buɗe ido, falam ya ga ido bai rutse ba, yayi ido ne suka yi to manya manya. Ana cewa tashkhasu bihi al-absar, in ido sun yi manya manya. Mawdi'i na sun gargaɗi, khawf ya Muhammad annasa, ya manzon rahama, kai gargaɗi ga mutane jami'an baki ɗaya, duka mutane kai musu gargaɗi, ka ce su tuna yawma yatihim al-azab, ranar da azaba za ta zo musu. Huwa yawmal qiyama, shine ranar kiyama. In azaba ta zo ranar kiyama, babu wani mai kama hannun wani. Fa yaqulu alladhina zalamu, wayannan da suka yi zalunci, minhum, daga cikin su, sai su riƙa cewa: rabbana, ya Allah Ubangijinmu, akhirna, ka jinkirta mana, bi an taruddana ila dunya, ka dawo da mu duniya, ila ajalin duniya qaribin, zuwa ga ajalin duniya wanda yake makusanci. Nujib da'awataka bit tauhidi, mu karɓa kiranka ga tauhidi, wa nattabi'ur rusula, kuma mu bi manzanninka. Fa yuqalu lahum tawbihan, sai a ce musu dan zargi, wato sai Allah ya ce musu don zargin su, sai Allah ya ce musu ba mu dawowa da ku duniya. Awalam takunu aqsamtum, ashe ba ku kasance kun yi rantsuwa ba, halaftum min qablu fid dunya, can farko duniya kun yi rantsuwa, malakum min zawali, kuna faɗin duniya gaba mai gusar da ku zuwa da gare ta zuwa lahira, babu wata lahira, nan duniya ta, daga duniya sai duniya. Malakum min zawali anha, ba mai gusar da ku gare ta, ila akhirah, zuwa lahira. Ai ankartum alba'asa, kun yi musun tashin kiyama, ba ku ba ne, kun yi musun tashin kiyama. Wa sakantum fiha, kun zanna cikin duniya, fi masakin alladhina zalamu anfusahum, a cikin masaukayin wa'annan da suka zalunci kawunansu, bil kufri, da kafirci, min al-umam salifa, cikin al'ummar da sun ka wuce. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, kuma al'amari ya bayyana gare ku yadda muka aikata gare su, min uquba, yadda muka azabtar da su. Falan tanzajiru, ba ku tsawatu ba. Kun ga wanda mun kai musu da sun kai mana kafirci. Walam tanzajiru, ba ku tsawatu ba. Wa darabna lakum al-amsal, mun sanya muku misalai daban-daban fil Qur'ani, cikin Qur'ani, game da mutanen da suka saba mana muka halaka su. Mutanen Nuhu sun saba mana, mun halaka su. Mutanen Hudu sun saba mana, mun halaka su. Mutanen Salihu sun saba mana, mun halaka su. Mutanen Lutu sun saba mana, mun halaka su. Mutanen Shu'aibu sun saba mana, mun halaka su. Mutanen Musa, mutanen Isa, duk mun karanta muku. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal, mun sanya muku misalai fil Qur'ani. Falam ta'tabiru, amma duk da haka falam ta'tabiru, wato ba ku azantu ba. Saboda haka babu wani abin nan, babu wani uzuri da za mu karɓa naku. Ya Allah, bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, ka kare mu daga abin da ka jarrabe su da shi. Abin nan da ka jarrabe su da shi, Allah ka kare mu daga abin da ka jarrabe su da shi. Ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka tawa mana asiri, ka hishe mu kunya, ka kare mu daga dariyar maƙiyan mu duniya da lahira. Ka sa aljanna makoman mu in kiyama ta yi, ka ba mu ikon kwana nan wurin.
Zanen ga an diba yana da sunan Allah.
Kun gan shi, zane na aka ce akwai suna Allah, akwai Muhammadu Rasulullahi gare shi. Saboda haka kar ku sayi shi don kusa, don bai halitta a yi zaune bisa ga Allah ko bisa ga Rasulullah, bai halitta a yi zaune bisa. Saboda haka kar ku sayi irin wannan don kusa. Ba ya da kyau, kar ku sayi. Ku dibe shi da kyau, ku gwada masa shi ku masu abin nan.
Kar ku saye shi, baya halitta. To sai mu yi wa Annabi musallati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.
Amin.
Ya Allah, ka kara mana imani da lahiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lahiya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Ƙasar mu wadata. Allah, ka kara ma ƙasar mu arziki da wadata. Ya Allah, ka sauke farashi. Ya Allah, ka sauke farashi. Ya Allah, ka sauke farashi. Ka sauke, ka ƙara saukewa. Allah, ka sauke, ka ƙara saukewa. Kuma Allah, ka ba da abin sayi. Allah, ka ba da abin sayi. Allah, ka ba da abin sayi. Allah, ka shirya mu. Allah, ka daidaita mu. Allah, ka warkar da mu. Allah, ka warkar da mu. Allah, ka warkar da mu, ka warkar da marasa lafiya mu. Duk bukatun mu na alheri, Allah, ka biya mana su. Wanda ba na alheri ba, kamar alheri, ka biya mana su. Abinda duk muka tsoro, Allah, ka kare mu. Ya Allah, ka kare mu. Ya Allah, ka kiyaye mu. Ya Allah, ka kare mu. Ya Allah, ka kiyaye mu. Ka kare mu daga sharrin duk wani mai shiri. Ka kare mu daga cutar duk wani mai cuta. Ka kare mu daga makircin duk wani makiri. Ka kare mu daga manahicin duk wani manahiki. Ka kare mu daga kwalle-kwallen masu kwalle-kwallen shiri. Ka tausaya mana Allah, ka shirya mu. Allah, ka shirya mahukuntan tarayyar ƙasar mu. Allah, ka aza su ga hanya. Allah, ka aza su ga hanya. Ka ba su mataimaka na ƙwarai. Ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, ka kare mu, ka kare su. Ya Allah, ka kare mu, ka kare su. Ka azurta mu alheransu. Ka kare mu daga sharrorinsu. Ka hidda abin su garan mu. Ya Allah, ka hidda abin su garan mu. Ya Allah, ka ba mu namu da kanka. Ya Allah, ka ba mu namu da kanka. Ya Allah, ka ba mu namu da kanka. Ka ba mu halaliya. Ka ba mu mai yawa. Ka ba mu mai sama, ya khairur raziqin. Ya Allah, ka tausaya mana, ka tausaya ma arewa. Ya Allah, ka tausaya mana, ka tausaya ma arewa. Allah, ka haɗa kan arewa. Allah, ka zaunar da arewa lafiya. Allah, ka zaunar da arewa lafiya. Fitina wadda muka sani da wadda ba mu sani ba, kai mana maganinta. Wadda muka jiya da wadda ba mu jiya ba, kai mana maganinta. Ka kare mu daga sharrin abin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Ka kare mu daga sharrin abin da muka gani da wanda ba mu gani ba. Ka kare mu daga sharrin abin da muka aikata da wanda ba mu aikata ba. Ka kare mu daga sharrin kowa da kowa. Ka shirya mu, ka shirya mahukuntan arewa. Allah, ka aza su ga hanya. Allah, ka aza su ga hanya. Allah, ka aza su ga hanya. Ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Ka azurta mu alherinsu, ka kare mu daga sharrorinsu. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka kare mu, ka kare jihar mu. Ya Allah, ka kare mu, ka kare jihar mu. Ya Allah, ka kare mu, ka kare jihar mu. Allah, ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da jihar mu lafiya. Allah, da albarkar sunayenka, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya samadu, ya qawiyyu, ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, alayka tawakkalna wa bi quwwatika ista'anna wa bi dawlika i'tasamna. Ya Allah, ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da jihar mu lafiya. Abinda muka jiya da wanda ba mu jiya ba, Allah, ka gusar da shi. Abinda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah, ka gusar da shi. Fitina kowace iri, kai mana maganinta. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Laihukan da muka yi maka, Allah, ka yahe mana. Allah, ka tausaya mana. Ka faɗi magana ka gaskiya ce. Duk abin da ya same ku laihin ku na, Allah, ka gafarta mana laihin nan namu. Allah, ka gafarta mana Laihin nan namu. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Allah ka gusar da hitina. Allah ka gusar da tashin hankali. Allah ka gusar da tsoro. Ka ansa mana addu'o'in mu. Bi hurmati Bismillahir rahmanir rahim. Li ila fi Quraish ila bihim rahlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ka shirya maka shirya mahukunta wannan jiha ta. Ya Allah, ka kare mu ka kare su. Ya Allah, ka kare mu ka kare su. Allah, ka aza su ga hanya, ka ba su mataimaka na ƙwarai, ka ba su mashawarta na ƙwarai, ka azurta mu alheransu, ka kare mu daga sharrorinsu. Ya Allah, ka hidda abin su garam. Ya Allah, ka hidda abin su garam. Ya Allah, ka ba mu namu da kanka. Ya Allah, ka ba mu aljanna firdaus al'ala. Allah, ka kare mu daga azabobin wutarka. Ya Allah, ka kare mu daga azabobin wutarka. Ya Allah, ka kare mu daga azabobin wutarka. Da mu da uwaye da uwayensu, da yannai da kannai da ɗiya da iyali da zuriyar uwayenmu. Ka ba mu alheri duka, ka kare mu daga sharri duka. Ka yi salati da sallama ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.